Littafin Jinin Jikina kashi na biyu. To fa yanzu malam baku da kuɗi kuma ba ku yi bayani ba har aka yi wa mara lafiyan CS? Gaskiya kun bani mamaki, me yasa wai ku talakawan nan sam baku da lissafi ne? Kanku duk a toshe yake, in ban da rashin lissafi ta ya za ku ɗauko mai ciki ku zo da ita asibiti baku da ko sisi, asibitin ma ta kuɗi, wannan ai rainin hankali ne wallahi. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Ta faɗa tana jan tsaki cikin rawan murya. Malam Basiru ya ce, don Allah ki yi haƙuri ‘yar nan, wallahi dole ce ta saka, idan ba mu kawo ta ba za ta iya mutuwa, amma don Allah ku yi haƙuri, mun yi kuskure. Ba wani kuskure a nan malam, rainin hankali ne kawai. Dr. Sadiya, me kike haka? Cewar wani matashin saurayi wanda ba zai wuce sa'ar Dr. Aswad ba, shi ma kyakkyawan Bafulatani ne na asali kuwa, sai dai baƙin Bafulatani ne domin fatarsa tana da ɗan duhu kaɗan, sai dai ba za a kira shi baƙi ba, yadda kuma ba za a kira shi baƙi ba, sai dai a ƙabilansu ta Fulani dole baƙin Bafulatani za a kira shi. Da sauri Dr. Sadiya ta juyo tana kallon bakin ƙofar shigowa ofis ɗinta. Dr. Muktar ta gani tsaye ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon ta. A take cikinta ya murɗa domin ta san waye Dr. Muktar. Shi ma aminin shi ba sa son su ga ana wulaƙanta talakawa. Cikin rawan murya ta shiga kame-kame tana faɗar, dama, Dokta, wayannan mutanen su ne ‘yan uwan. Dakata don Allah malama, duka fa abin da kike faɗa na ji, kawai ki gyara halinki idan za ki gyara, domin sam wannan ba halayya ba ce mai kyau, kuma wannan ba halayyan musulmin kirki ba ne. Haka ma wanda kuke da burin mallaka ba za ku taɓa mallakar shi ba in dai wannan shine halayyan naku na banza da wofi wallahi. Yana gama faɗar hakan ya juya ga Malam Basiru ya ce, Baba, kar ku damu, ku je kawai ku kula da mara lafiyar ku. Da kuɗin aikin har maganin wannan asibitin za a yi muku komai, domin mai asibitin baya karɓan kuɗin marasa ƙarfi irin ku. Ku je kawai, Allah ya bata lafiya. Alhamdulillah, ɗan nan mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Don Allah a kai mu gun mai asibitin mu yi mai godiya. Allah dai ya bashi, Allah dai ya biya shi. No baba, kar ku damu. Dr. Aswad yanzu ya tashi aiki, domin ina gama ya kai gida, sai dai gobe idan ya dawo za ku iya ganin shi. Kar ku damu kun ji? Yana gama faɗar hakan ya ficewarsa, su ma su Malam Basiru suka fito suna yi wa Allah godiya da ya haɗa su da wa'annan bayan Allah nagari. Unguwar Gargar da sallama ɗauke a bakinta ta shigo gidan nasu. Duka matan gidan na tsakar gida su da yaransu suna fira. Wucewa ta yi ɗakinta ba tare da ta ce wa kowa komai ba, su kuwa suka bi ta da kallo suna taɓe baki. Tana shiga ɗakin ta fito cikin gadara ta ce, Maimuna, na'am, Adda Hanan, su waye suka shigo min ɗaki da na fita? Su Salaha ne da Izzatu suka kawo kayansu a ciki. Oke, shine kuma da su gama uzurinsu su bar min ɗaki kamar filin yaƙi? Maza kira min su su gyara min shi yanzun nan wallahi. Da sauri Maimuna ta juya zuwa ƙuran gidan wurin da suka yi wanki da kuma wanke-wanke domin ta kira su Izzatu. Inna Mairo kuwa cikin faɗa ta ce, wai ke me kike taƙama da shi ne Sunana? Ta yaya za ki maida mana yara tamkar bayanki, ko na ce na'urar sarrafawarki wanda za ki juya shi a lokacin da kike da buƙata? To ki sani ba za su gyara ba, idan ba za ki gyara da kanki ba to ki bari. Kallon ƙasa da ido take yi wa Inna Mairo tunda ta fara magana, tana yi tana tsuke ɗan ƙaramin bakinta. Ga dukkan alamun wannan ɗabi'ar ta ce.
Sai da ta ji ta kai ƙarshe kana ta saki bakinta ya ba da sautin mai tashi tukunna ta ce, "Inna Mairo, babu ruwanki a cikin wannan lamarin. Tsakanina ne da 'yan uwana ba naki ba. Ke haihuwarsu kawai kika yi, ni kuwa 'yan uwana ne, 'yan uwan haihuwana, kuma su ne rayuwata. Babu mahalukin da ya isa ya shiga tsakanina da ahalina. Aiki na saka su don na isa da su ne. Ke ma za ki iya saka ni aiki saboda kin isa da ni. Idan kina so ki sa ni babu musu, ba zan yi miki ba saboda ke matar mahaifina ne. Haka ma idan na saka ƙannena ba ki isa ki hana su ba." Tana gama faɗar hakan su Izzatu na ƙarasowa cikin so da ƙaunar yaran suka ce, "Ga mu Adda Hanan." Ku gyara min ɗakina kamar yadda kuka gan shi. Idan kun gama ku same ni a zaure. Tana gama faɗar hakan ta fice daga gidan, su kuwa suka nufi ɗakin kamar yadda ta ce. Hanan kenan, kyakkyawar matashiyar budurwa mai ji da kyau ga kuma isa, ba ta da mutunci ko kaɗan, amma tana girmama na gaba da ita, kana ba ta so ta ga ana wulaƙanta mutum, musamman ma ƙannenta, domin idan kana buƙatar ganin tantagaryar rashin mutuncinta to ka taɓa familinta. Su ma hakan yake a wurinsu, suna mugun son ta kamar yadda take son su, duk da cewa iyayensu ba sa son alaƙarsu da ita, amma hakan bai hana su ƙaunar junansu ba. Kana su Nana ba ta yi wa ƙannenta shamaki da ɗakinta ko wani abun nata. Takan saya kayan ƙwalama da su kayan maƙulashe ta zube a ɗakinta duk saboda ƙannenta. Ko a gurin aikinta idan za ta dawo gida sai ta zo musu da kayan snack da yawa wanda suke yi a wurin. Hakan kayan alawa, chocolate, yogurt, Rufaida da dai sauransu duk ajiyewa ƙannenta take yi. Haka ya sa yaran sam ba su da kwaɗayi, duk da kasancewar mahaifinsu talaka mai ƙaramin ƙarfi, amma antinsu Hanan tana yin iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta kyautata wa ƙannenta da duk abin da take da shi, matuƙar bai fi ƙarfinta ba. Aiki take a wurin mata ƙabilan Igbo da ke sai da kayan snack, kana tana sayar da kayan sanyi a ɗan ƙaramin LG ɗinta da ta saya a gurin madam ɗinsu. Soɓo take yi da kunun aya kamar ba gobe, kuma ana mugun saya domin ƙannenta take barwa su saida mata idan za ta je aiki ko school. Haka za su zage su yi ta yi wa yayar tasu ciniki, idan aka sayar su je su siyo mata kayan haɗa wani kafin ta dawo. Da ta dawo kuma za ta dage ta haɗa kayanta, ribar da ta samu kuma ta ɗiba su je su ci abin da suke so ita da ƙannenta. Kana ta siyo duk kalar kayan abincin da take so domin Hanan ba ta da domin Hanan ba ta cika cin abincin gidansu ba, kasancewar su Inna Mairo ba sa inganta abincinsu ya yi daɗi. Ai kuwa gabaki ɗaya cin abincin ƙannen nata ya koma ɗakinta, daga matan har mazan. Ga wata irin shaƙuwa da ke tsakaninsu wanda take ganin cewar duk duniya idan aka cire Allah da manzonsa da mahaifiyarta ba wanda take so kamar 'yan uwanta. Shi yasa take kiransu ma da jinin jikinta. Wannan shine kaɗan daga cikin halayyar su Nana Ahmad da Max. Su Izzatu kuwa ta suka gyara mata ɗakinta kamar yadda ta ba su, suka baza turaren tsintsiya, kana suka same ta zaune bayan Maimuna ta rufe mata ɗakinta. Tana ganin su ta saki murmushi har fararen jerin haƙorinta suka bayyana. Kana ta buɗe ɗaki cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Kun gama?" "I Adda Hanan," cewar Izzatu. "Good my sister, kuma kar na ƙara zuwa na sami ɗakina da ƙazanta, kun san bana so ko?" "I Adda, ki yi haƙuri, ba za mu ƙara ba." "Yauwa, ko kufa Saliya, je ki ki duba bayan ƙatuwar jakar nan Ki ɗauko min wasu ledoji na nan wurin na ajiye. To Adda, cewar Saliha, kana ta miƙe ta nufi ɗakin nata. Ita kuwa kallon Izzatu take yi, kana ta ce, ina Yakura, ina ya Fendo, ina Salaha ce? Ina Salaha ta ce, ai ta aike su anguwan Bakaji. Yaushe? Ɗazun. Da sauri ta miƙe tana faɗar, kuma ba su dawo ba? Har yanzu ta ƙarasa zancen tana shiga cikin gidan cikin rashin mutuncinta. Inna Sala, me yasa zaki tura min ƙannena gidan Bakaji a wannan lokacin? Don Allah baki. Inna Sala ta faɗa kana ta ce, sabida ‘'ya'yanki ne? To sannu uwata, duka na zaki yi. Wai Sunana, me yasa kullum rashin mutuncinki ƙaruwa yake yi ne? Ina ruwanki da inda na tura yarana, ‘'ya'yanki ne ko kuma nawa? To ko uwarki ce a gidan nan bata isa ta ce za ta yi mulkin nan ba muddin ina nan, balle ke, ke uban waye ya isa ya aike su? Wani irin ƙanƙance ido ta yi cikin masifar da ke cinta ta ce, uwata ke ce kika santa, ke da kika kawo maganarta. Ubana kuma ya wuce isa tunda ya haife ki, ya haife su, saboda haka zancen isa ki bar sa a gu ɗaya. Zan gaya miki, na rantse da wanda raina ke hannunsa, duk wani abin da ya samu ƙannena to ba wanda zan bari a gidan nan. Tana gama faɗar hakan ta juya fu ta fice kamar za ta tashi sama, domin Sunana ta tsani ta ga wani abun ya faru da ƙannenta. Gayi unguwar da Inna Sala ta tura su unguwar riƙaƙƙun 'yan daba ce, ga duhun dare ya fara sauka. Wannan shine abin da ya kama Sunana rai, kuma komai ana iya yara a wannan unguwar. Tana fita Inna Mairo ta kalli Inna Sala ta ce, Sala kin tono mana fitinar da ba za mu iya taro ta ba. Kin san halin yarinyar nan sarai. Don Allah me yasa hakan yaran nan kika aike su a yanzu? Kuma ta zo tana masifar ta, me yasa zaki tanka mata? Wata irin harara Inna Sala ta jefa ma Inna Mairo kana ta ce, ina ruwanki na yi ɗin in ta zo ta harbe ni. Ke ce mai jin tsoronta, duk wanda za ta yi ta daɗe ba ta yi ba, tunda ita ce ta haifa min su, ko uwarta ce ta haife su, shegiya shegiya mai kama da aljanu. Tana gama faɗar hakan ta shige wata cikin ɗakin su tana jan ƙofa da ƙarfi kamar an biyo ta. Cikin kicin ta shiga ta fara tuƙin tuwo. Inna Mairo ta shige ɗakinta, hannu ta ɗaga mata ta ce, ni fa in an zo babu ruwana, kar ma a neme ni. Ita ko Inna Mairo ta shige ɗakinta, hannunta gaba ɗaya tana fatar Allah ya sa yaran su dawo lafiya, kar su haɗu da halin Sunana. Tafiya take yi bata maganin gabanta saboda ɓacin rai. Tana gab da za ta bar layinsu ta haɗu da abokinta Zarto. Sai da ke tawan abokiyata kuma uwar ɗakina, waye taɓa min ke a duk faɗin Borno? Ta tsinkayo muryar shi yana doso ta. Ɗagowa ta yi kawai ta kalle shi, sai kuma ta maida kallonta kan hanyar da take bi ba tare da ta ce masa komai ba. Hai baba, ku yi gaba, ku yi gaba kawai, zan taka wa uwar ɗakina, idan mun dawo zan same ku a baya. Yana gama faɗa haka hakan ya bi bayan Hanan, zuciyar shi fal soyayyarta da kuma sha'awarta. Tafe suke yi yana zuba mata surutu, amma ga dukkan alamu ita yau 'yan miskilancin ke ɗawainiya da ita ko kuma ɓacin ran da take ciki ne ya hana ta kula shi. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka hango su Yakura da Fendo Safina. Sauri suke yi suna tafe suna waiwayen bayansu kamar waɗanda aka koro. Kallo ɗaya za ka yi musu ka hango cewar a tsorace suke. Tun daga nesa ta zuba musu shanyayyun idanuwanta da suka gama rinewa da ɓacin rai. A duniya Sunana ta tsani ganin wani damuwa a ƙannenta. Ji take kamar ta haɗiye zuci idan ta gansu cikin wani hali. Su kuwa kamar an ce su kalli gabansu.
Aiko suka hango ta tafe ita da zarto tamkar ta saki ihu. Abin da ta haɗe rai ke yi. Da gudu suka kwaso suna haɗa baki wurin faɗar "Adda Hanan" kafin su faɗa jikinta suna sauke numfashi. Allah sarki, duka duka nima naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.